Ƙaura.
Masta.
Ya na gan kai kaɗai ne?
Na ba Hajiya Habiba, amma Allah bai sa na yi nasarar kama ta ba. Ta gudu, amma na yi alƙawarin duk ranar da na kamo ta, daren ta zan kawo ta nan, anan za mu yi mata hukunci.
Me kake nufi?
Ta gudu.
Sarauniya, ina kika kawo mu nan?
Gabas da yamma, kudu da arewa, babu inda za mu je da za mu samu sauƙi. Ko gida ma yanzu ba za mu iya zuwa ba, saboda babu tsaro.
Ban gane abin da kike nufi ba. Kina nufin nan matsirata ne kenan kika kawo mu?
Nan da kike gani ba duniyar mutane ba ce. Nan yana da tazara sosai da inda mutane suke rayuwa.
Sarauniya. Wadada! Sarauniya! Lalata da zaki min kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo ni Hajiya Saratu, na shiga uku.
Kai, matsala da kita da ke ɗasɗas, ke baki da juriya wallahi. Mun fa kusa ƙarasawa.
A'a, dan ke baki da kiba, ke baki ga jikina bane? Tun yaushe muke tafiya, haba.
Kai, wallahi Hassana da Haidar suna ta shan wahala.
Wahala kuma? To, yanzu kuma me ya faru da su?
Kin ga inda suke, babu abinci, babu ruwa, suna cikin daji. Da a ce za su iya cimma wata rugar Fulani, da za su iya yada zango kamin komai ya lafa.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba.
Ni fa tsakanina ga Allah, wannan masifa da bala'i da muke ciki duk ke kika ja mana. Daga zama gida ɗaya da ke, abu ya zama bala'i, ya zama masifa. Ke fa ake nema, ba ni ake nema ba, ni ma abun nan ya zo ya shafe ni.
Kin ji min wata masifa? To ni ma da ake nema na cewa nayi a zo a neme ni? To kuma ma in tambaye ki, me yasa kika biyo ni?
Ke kika sani.
Me yasa baki zauna a cikin gidan ba?
Ai kaddara ce ta hada da ni ko? Da mutumin ya zo neman ki ba da ya gani a gidan ba?
Ba a to da ki zauna mana. Ai ni kice yake nema ko? Ke ki zauna mana, ke da ba a nema. Amma abin da nika so ki sani, ita kaddara ta san gidan kowa kuma ta san ɗakin kowa. Kuma ni ma ba da son raina ake nema na ba.
Ai dama haka ake cewa mutum idan aka cuce shi.
Okay, ni na cuce ki? Ni na cuce ki?
Da waye cutar?
Wa ya ce ma tun farko ki zauna gida ɗaya da ni?
Kaddara.
To ai ta riga fata.
To ni Usaina, duk ma ba wannan ba, faɗa ma bai kamace mu ba, ko ba gaskiya ba? Kin ga dai muna cikin wani hali ne, ko ba haka ba?
Da ya fi.
Yanzu abin da nake so da ke Usaina, kin san kina da halin da zaki taimaki ƴar uwarki Hassana. Me zai hana ki baro su da wannan dajin nan? Tunda kin ce akwai gidan gwaggwanki a nan.
Duk abin da kika ga ban yi ba, ina da dalili na na barin abin.
To meye dalilin naki da har zaki bar ƴar uwarki a cikin masifa da bala'i a cikin daji?
Mu ma ba mu riga mun tsira ba. To ta yaya zan kawo su wajenmu alhali mu ma mafaka muke nema? Akwai gidan wata ƙanwar babata a wannan yankin, can za mu nufa.
To mu tashi, ai mun huta.
Kai, ku saurara, baki da wani amfani, gara ki juya ma ki ƙara gaba. Bai kamata ki bi mu ba, kasancewar ki da mu za ki zame mana liability. Wuce gaba. Dalla wuce, mahaukaci. Ina ruwanki da shi? Dalla wuce.
Kai ki damu. Allah yana tare da ni. Insha Allah zai.
Oh, wazi ma za ka mana. Dalla ware malam, wuce. Ware wuce.
Hai, hai, wai, kai, sarauniya kina wahalar da ni. Dan Allah dan Annabi, nan kuma yanzu ina kika kawo mu? Da kin bar mu a gidan Habiba duk da mu dinga wannan guje-gujen ba. Hai!
Na faɗa miki ban yarda da ita bane.
Me yasa baki yarda da ita ba? Ya kamata a ce kin sanar da ni dalili.
Wannan matar manya kuɗi ce, za ta iya yin komai akan kuɗi, yasa ta shiga wani halin.
Dan Allah sarauniya ki cece ta kin ci. Hai.
Wai Allah, mun gode maka, mun sha tafiya.
Yanzu za mu shiga ciki mu zauna.
To.
Idan na ga yiwuwan kiransu Hassana, zan kira su sai mu yada zango.
Gaskiya hakan dai da yafi. Dan ni zamansa a wannan dajin nan hankali na bai kwanta da shi ba.
Bana da natsuwa da kwanciyar hankali a zaman su a wannan jejin.
To, Allah ya taimake mu Usaina, mu ci.
Wa nake gani haka kamar Usaina? Lafiya, ina Hassana?
Ni ce Anta Hadiza. Wallahi ba lafiya Anta Usaina. Mun kasa samun natsuwa ne ni da Hassana. Mun kasa ina za mu je mu zauna mu samu natsuwa hankalinmu ya kwanta. Shine na ce bari mu zo gurinki. Ko da za mu iya samun natsuwa.
Babbar magana, zo mu zauna sai ki min bayani yadda zan gane. Lallai lamarin ku akwai rudani a ciki, yanzu ya za a yi da Hassana?
Anta Hadiza, kamar yadda kika sani ina kwafi tun muna ƙanana, ba zan taɓa bari Hassana ta wulaƙanta ko ta toza.
Gaskiya ne wannan maganan Usaina. Wannan dama ce da zaki kira 'yar uwarki Hassana, domin na tabbata nan gurin yafi inda suke sirri.
Ina son na yi hakan, amma ina ji a zuciyata kamar wani abun zai faru.
Haba Husaina, ki faɗi alkhairi mana. Insha Allahu zaman ku a nan ba abin da zai kawo mana sai zaman lafiya.
Ni ma ina fatan haka Anta Hadiza, amma kuma ba ku san dalilin da yasa nakan yi hakan ba. Yana ɗaya daga cikin baiwar da Allah ya bani na jin abin da zai faru da 'yar uwata tun kamin hakan ta kasance.
Haka ne.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce.
Ya na ga kin tsaya?
Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai sai da.
Me yasa? Bacin kuma na san wannan hanyar ce ta kuma da mu zuwa ƙauye.
Wannan hanyar sai nake tunanin za ta haɗa mu da su Haidar da Usaina. Ni nake da haƙƙin na ceci ya Haidar, saboda a gidansu an mun halaccin da ba zan taɓa mantawa ba.
Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba, mai nema ne ɗai ke sa. Da akwai mafita.
Hassana, ki tashi mu ƙarasa wannan riga. Na tabbata idan muka ƙarasa za mu samu tsira insha Allah.
Ni kuma jikina yana bani halaka za mu faɗa.
Amma me yasa zaki ce haka?
Ban sani ba. Kawai jikina ne baya bani yaƙinin mu shiga wannan rugan.
Idan ba mu shiga rigan nan ba, ina ya kamata mu je?
Mu bi wannan hanyar.
Ai Hassana, idan muka bi wannan hanya, ai mun koma baya. Ko ba mu san wani irin bala'i ne yake tunkaro mu a wannan hanyar da kike magana ba.
Yayi Haidar, ina so ka sa a ranka idan kana tare da ni babu wani abun cutarwar da zai same ka. Allah yana tare da mu. Na sani kuma Usaina za ta ci gaba da kawo muna ɗauki.
Na sani, tashi mu bi hanyar da yake magana.
Ya Haidar, bari mu huta don Allah ka bari in huta.
Kin ga duk hutun da za mu yi ana. Da zaran ba gida muka je ba, hutun jaki da kaya ne. Ki tashi mu je.
Bari in riƙe miki ɗan kwalin, tashi mu.
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba. Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba. Da akwai mafita in dai ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata. A yanzu haka halin da ake ciki na riga da na gama da Tashir da kuma matar da uwarsa da kuma wani tsinanniyar matar tasa mara mutunci mara ganin na gaba da ita. Kin ga yanzu sai da cikare na babu babbaka. Ko ya kika ce ƙawata?
La, sarauniya! Kin ga wani kalan kwai, ina fata a ce shi ma dai ba wata masifar ba ne.
Dakata Hajiya Saratu.
Sarauniya! Sarauniya, dan Allah kar ki buga min zuciyata. Ya kike caccanja kaloli ne haka sarauniya? Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ce kin taɓa wannan ƙwan, da ke da rayuwa har abada.
Na shiga uku. Shi wannan kwan na menene?
Wannan ƙwan da kike gani, ƙwan kazar daji ne. An yi amfani da shi ne domin a raba uwa da ɗa da matar shi.
Wannan wane ne, wani mugun ne azzalumin ya aikata haka?
Tsohuwar matar ɗan ne, amma yanzu zan mai da ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya.
Ban gane zaki mata komai ba. Me hakan yake nufi?
Hausawa suka ce, idan za ka gina ramin mugunta, ka yi shi daidai iya ƙauranka, domin wata ran baka sani ba ko kai za ka faɗa. Wanda ya yi wannan asirin, sai na mai masa da aniyarsa. Domin ba na son in ga ana cutar da bayin Allah.
Wani yau Shamsiya Reza, ni ce a Saudiya ina saka farari. La, wallahi kin ganna Saudiya ina saka farali, wai ni Shamsiya Reza. Ya, ya. Kin ga su nan, kin ga su nan. Yo, ga su nan, ga su nan. Ye, wallahi.
Wannan zai mana amfani.
Hello, oga. Allah ya ƙara ma lafiya, oga. Allah ya sa ka fi haka, oga. Eh wallahi oga. Sai dai ba mu cin musu ba, amma mun cimma na jikinsu, yanzu haka ga mu nan tare da su a bayan dutse. An gama oga, haba abin da ya fi haka ma oga muke yi ma, an gama ba komai. Ba komai oga, an gama, haba oga, ai dama an jima ba sha jini ba. An gama oga. Ba matsala oga, dama an jima ba a sha jini ba. To ba matsala oga, an gama. An kammala ma aikinka oga.
Ga ya ce wayan nan ba su da amfani, kawai mu kawar da su. Amma na faɗa muku, na san ko da mun kashe su, oga ba dai taɓa jin wani abu a ransa ba.
Gaskiya ne, mai gida.
Ba dukan nan.
Mai gida.
Ku jawo mun shi in yanka shi.
Rai baƙon Rai baƙon duniya, ɗan saurayi, ka yi haƙuri, sa'i yayi.
Kwantar mun da shi.
Dama tausayin ka nake ji, bai ji zuci ba, dole a yanka ka dan na fi san mai gidana da kai durin uwa.
Ta kansa zan fara. Ku jawo shi mana. Kai, Allah ka nutsu.
Sarauniya.
Sarauniya? Ke ce sarauniya? Sarauniya. Ba ni zoben da yake hannunki. Ki ba ni zoben da yake hannunki.
Gani nan.
Ƙarya ki ta sha ƙarya wallahi. Bacewanki ba zai sa mu ji tsoron ki ba. Kin gane ko? Ya zama wajibi sai kin ba mu zoben nan. Duk wani tsabbace tsabbacenki da tsafinki hakan ba zai hana mu ci galaba a kanki ba. Ko ba haka ba ne, abokan aiki na?
Ina gargaɗinka, kada ka taɓa jelar damisa yayin da take bacci. Kada ka kunna wutar da ba za ka iya kashewa ba. Don haka, ka haƙura ka koma.
Eh! Ku zo nan! Ku ɓatar min da ita da gani. Ku sheƙe min rayuwarta. Ku sheƙe min ita mana!
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba.
Tunda na yi da ku ku haƙura, kun ƙi. To yau zan mai da ku cikin wannan duwatsun. Gara ku rayu da su, akan ku zama barazana ga al'umma.
Mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba, da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba.
Sarauniya! Sarauniya! Zo mu bita! Sarauniya! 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 Sarauniya!
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.